Ga sirri na masifa.
Duk abin da kace ya kasance sai ya kasance, ko da kai shege ne.
Jalabi na mamaki. Ku gwada wannan sirrin, za ku sha mamaki.
Wallahi azim. Kar ku yi wasa, kar ku yi kyashi, ku yi ƙoƙarin aikatawa kuma ku tura ma al'ummar manzon Allah.
Za ku ce ni na kawo muku.
Shehin malami ne zai ba ku sirrin kuskuren baki. Shehin malami, bismillah, ga magaban dawa dan ka ce zaka ba da kuskuren baki.
Gaskiya ne dan uwa, idan mutum iya neman kuskura, tabbatar magana, ya ce abu zai kasance a ga ya faru, to ya nema wannan dawa, ya sare iya nan gurin da kuma kasanta.
Ya ciro ta kenan.
Ya ciro ta, ya sare saman, ya je a daka, a haɗa su, a daka su yi laushi. In suka yi laushi, zai sa a rubuta mai Jawharatul Kamali. Ka tambaya ko baka sani ba, in ka tambaya za a gaya ma. Ka rubuta ta kafa 41. In ka rubuta ta kafa 41, wannan ruwan rubutun zaka nemo ƙwarya, koko kenan, a juye a ciki. Zaka nemo allura guda tara, reza guda tara. Zaka sa a cikin ƙwaryar nan, ka juye ruwan rubutun nan, kuma ka juye garin wa'annan a ciki, garin dawon kenan.
Na gane, garin da na nan da na ƙasa. Amma mutum zai cire ta a tsaye, zai cira tana tsaye ne ko?
Wanda aka Zai cira tana tsaye.
Na gane.
Yawa, in ka wannan garin aka sa a ciki, zaka bari sai ya tsawon kwana 3, zaka fara kuskure bakinka in ka tashi daga bacci, kafin ka ci komai, kafin ka yi magana da komai. Haka Kafin yi magana da kowa zai kuskure bakin shi, kuma ya zubar a guri mai kyau so uku.
Kafin yi magana da kowa.
Da izinin Allah haka zaka yi tsawon kwana 9. In har dai kuskura ne, tabbatar magana, ka zama dan baiwar magana, ko a wasa kai ko ce mai kai wani na tsine ma, to sai ta bi ka ko a wasa ka gaya. Shi yasa duk mutumin da yayi wannan kuskuren ya bi a hankali da harshen shi, saboda Allah ya mai harshe mai zafin gaske.
Mun gode, kuma su ma sun gode. Ku yi sharing saboda mutane su amfana.